APC. Ina magana ne a madadin 'yan majalisar Central Zone da ke majalisar Kaduna, ba ina magana a matsayin constituency na Kajuru ba. Amma Comrade Shehu na Birnin Gwari ya yarda mun in gaya maku cewa idan ka shiga karamar hukumar Kajuru, za ka shiga maraban Kajuru a barayin gabas, gida na farko da za ka gani town hall ne wanda distinguished senator ya gina mana a lokacin a madadin al'umma, ya kuma sa sunan marigayi a Gomadara, wanda har yau ana kukan rasuwarsa, shi Chief Maiwada Galadima. Wannan aikin comrade ne. Ba ina magana madadin karamar hukumar Kajuru ba ne, amma shi Tukun ya yarda mani in faɗa muku cewa lokacin da muke kuka a karamar hukumar Kajuru, Comrade Sani Shehu Sani shine murya da duniya ke ji a madadin al'umman Kajuru.
APC! APC! Nigeria! Nigeria! Kaduna State! Kaduna State! Kaduna Central! Kaduna Central! Kana gaskiya shine jihar Kaduna da a ce irin rawar da mai girma gwamna ya taka sanda yake Senate, ya samu wani sanda ya bar Senate yake irin aikin da ya yi sanda yake Senate, da jihar Kaduna a yanzu shekara ta 2023 zuwa yanzu, Kaduna Central mun yi asaran ɗan majalisa na dattijai. Akwai wani abu guda ɗaya da ko ka ƙi Allah za ka faɗa a kan Shehu Sani. Yana jam'iyyar mulki, amma zai iya gaya mai mulki gaskiya na jam'iyyar shi.
Maimakon karamar hukumar Giwa da mutanen karamar hukumar Giwa, muna maka fata alheri, kuma muna tabbatar maka muna tare da kai insha Allah, domin an gabatar da shi, an san shi, an san abin da ya yi, ana sa ran abin da zai yi. Ba jihar Kaduna ba, Najeriya ta san shi, ƙasashen waje sun san shi. Wannan suna da wannan ɗaukaka da wannan martaba, muna sa ran mu ne muka same ta ta jikin shi. Muna sa ran za mu ƙara samu insha Allah. Mai girma kamar, muna maka fata alheri. Muna sa ran in Allah ya yarda ranar da za a yi zaɓe na wannan, in zaɓen za a yi, in kuma wannan ya wadatar, to alhamdulillah. Muna sa ran insha Allahu alheri zai zo daga gurin Comrade Shehu Sani. Muna maka fata alheri, Comrade. Allah ya sa tabbatar, muna sa Allah ya tabbatar da wannan al'amari.
Son fara da mata, kun ji abin da jagora ya faɗi. Mun ne don mu sa wannan tsohon sanata kuma mai gwagwarmaya a ƙasa, mu sa shi a gaba don a tabbatar da shi a ɗan takarar sanata, da fatan a nasara. Muna sanar da ku, ba mun ce tilas ko kuma ba an ce tilas ya zama ɗan takara ba, har an ba da hurumi in ma wani yana so ya fito su goga da shi. Maza, kun ji wannan, ba an tara mu ne mun ce shi ne ɗan takara tilas, amma ana fatan ya zama ɗan takara matuƙar wannan taro aka dube shi. To Hausawa sun ce kai da ganin kura ta ci akuya. Idan har waɗannan za su taru su ce ya zo ya zama, to muna fata Allah ya ikonsa a kai.
APC! Nigeria! Nigeria! Kaduna! Kaduna Central! Muna mika godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin tarihi, wadda kuma muke fatan za ta maimaita kanta. So kamar yadda bayanai duk suka gabata, ba za mu koma baya ba. Na tabbatar mu ne Central duk da muka haɗa nan, kuma muna wakiltan al'ummanmu ne daga local government ɗinmu guda bakwai. Saboda haka muna fata kiran da aka yi, mu za mu jagoranci wannan al'amari zuwa ƙananan hukumominmu.
Mai girma comrade, babu shakka mun san comrade din ne. In an ce comrade, ana nufin mutum mai gaskiya, mai riƙon amana, mai son jama'a, wanda baya son duniya da sauransu da sauransu. Kamar yadda na faɗa, mai girma comrade ya taimaka wa ƙaramar hukumar Birnin Gwari da muhimman abubuwa guda huɗu wanda ba za mu manta ba. Kafin shi ba a yi wanda ya irin shi ba. Ya sai ma marayu gida mai ɗakuna, ko in ce ɓangare guda huɗu, wanda yana nan a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Kuma ya gina asibiti a cikin garin Birnin Gwari, wato ƙaramar asibiti tana nan tana aiki. Sannan kuma ya sai motoci wa ainihin wato jami'an tsaronmu na sa kai a lokacin da muka fi kowa buƙatan hakan a wancan lokaci. Sannan kuma ya taimaka ma ɓangarorin addinai da kuɗaɗe masu yawa mun tallafa ma aikace-aikacen su, wanda a kafin shi ba mu samu wanda ya mana irin wannan ba ƙaramar kuma Birnin Gwari. A madadin al'ummar ƙaramar kuma Birnin Gwari, muna tabbatar ma wannan taro mai albarka cewa mai girma Kwamar Shehu Sani shine ɗan takararmu a ƙaramar kuma Birnin Gwari. Da izinin Allah sai dai ka ji da wasu wurare, amma nan wurin an wuce wurin. Muna fata Allah ya jagora, Allah ya ba mu sa'a.
Hausawa suka ce idan ana biki a gidan kare ya ce ana biki a gidansu gida mene? Kun ji abin da ya faɗa. Kuma Bature ya ce, "The devil you know."
APC, APC, Nigeria, Nigeria, Kaduna State, Kaduna State, Kaduna Central, Kaduna Central, sai Comrade Shehu Sani. So duk bayanan da zan gabatar, waɗanda suka gabace ni a jawabi sun gabatar da shi. Illa iyaka in ƙara jaddada goyon bayanmu a matsayinmu na shugabannin jam'iyya na wannan shiya akan endorsement na ɗan takarar sanata a wannan shiya tamu ta biyu ta jihar Kaduna. A kowa bane, shine Comrade Shehu Sani, sanata mai jiran gado in Allah ya so yarda. Ina ciyamomin party? To Allah ya mana jagora. Mai girma sanata, muna maka murna, muna maka kuma fatan alhairi. Kusan duk abin da ya kamata mu gabatar, shugabanni na kansul sun gabatar da shi, sai dai mu ƙara jaddada cewa wannan, kamar yadda masu magana suka yi magana, Shehu Sani ba bako ba ne. Akwai abubuwa a ƙananan hukumomi da ya jagoranta a wancan karan, in ka je har yanzu zaka ga su. Chairman na Birnin Gwari ya yi magana, irin abin da ya yi a Birnin Gwari mu ma ya yi shi a ƙaramar hukumar Giwa, kuma muna da tabbacin ya yi shi a sauran ƙananan hukumomi ɗin. Sannan in muka dawo ta fannin gwagwarmaya, Comrade ɗan gwagwarmaya ne, ya yi sanata kuma ya yi gwagwarmaya, ya kwato ma Najeriya 'yanci a fage da dama.
Gashi an kaddamar da wannan endorsement da aka yi, me za ka bayyana ma sauran 'yan jam'iyya da kuma abokan takara?
To, a yau dai shugabannin jam'iyya da kuma masu ruwa da tsakiya jam'iyya a Kaduna Central da kuma shugabannin ƙananan hukumomi zababbu sun fito kwansu da kwarkwatarsu gaba ɗaya, sun yi endorsing ina a matsayin sanata da zai wakilci wannan jam'iyya a Kaduna Central. To mu ba mu zagin kowa, ba mu kuma cin mutunci. Amma aikin kafinta ba kafinta, aikin plumber ba plumber, aikin mai gini a ba mai gini. Aikin majalisa aiki ne na wanda zaka tashi tsaye ka kare mutuncin mutane, ka yi magana kuma da Turanci ake ba da Hausa ba, kuma ka fito ka kare mutuncin Arewa, ka kuma kare mutuncin Najeriya gaba. So wanda za a tura mutum ne wanda yake da irin wayannan a qualities. Bayan haka kuma yana da kyau kowa ya sani cewa mulki na Allah ne. Idan Allah ya baka yau, zai iya hana ka gobe, idan kuma ya hana ka yau, zai iya baka. Na yi sanata shekara 4 da Uba Sani ya anshi kujera na lokacin na kan kujera, ban taba zage shi, ban taba ci mishi mutunci, shi ma bai taba zagi na ba. To yanzu da na yi haƙuri, ga lokaci na yazo. Saboda haka ina kira ga wanda su ba su sami irin wannan endorsement din ba, su ma su yi haƙuri, watan za su samu.
Sauran abokan takaranka kenan kuku ya zamu yake?
Da sauran abokan da sauran ma wanda ba su sami irin wannan karamci da aka yi ba, su yi haƙuri, mulki na Allah ne, yakan ba wanda ya so kuma ya ƙwace a lokacin kuma da ya so. An aka yi haka sai a zauna lafiya. Idan ni dai da aka ƙwace kujera na ban zagi wanda ya kwacen ba, ban aibata shi ba, ban bata mai suna, ban mashi gori ba, ban mai habaici ba, to ya kamata kuma kowa ya koya daga irin wannan, ya koyi da irin wannan abubuwa da muka yi. Jam'iyyar APC a Najeriya yanzu muna da fata da ali a fa jihar Kaduna, ba mu dai san wasu wurare ba, amma Uba Sani ya yi ayyukan da za a yaba, ya iya gyara dangantaka tsakanin Musulmi da Kiristan da ke cikin Kaduna. Ma'aikatan da aka kora da malaman da aka ce mutunci da yawan su an dawo da su aiki, wanda aka ƙwace musu gidaje an ba su filayen su. To mu muke bin mu, shi yake bin mu bashi, kuma mu saka mashi da alheri. Kar mu yadda tsofaffin kuraye da suka taru a wasu jam'iyya wai su sun ƙara dawowa. Inda wani abubuwan da za su iya yi, ai da su riga sun yi. An yi gwamnoni a cikin su, an yi sanatoci a cikin su, an yi ministoci a cikin su. Nan Arewa muka yi mulki shekara 8, me muka tsinana ma kanmu? Ba ma kanmu kuma. Sannan mu zo mu ce wai Tinubu yana son mutanen shi, mu me yasa wasu mutanen mu? A mulkin nan da muka yi na shekara 8 a matsayin mu na yan Arewa, mun kasa yashe kogin Niger, mun kasa tada wutan Mambila, mun kasa gyara wutan ma'aikatan Ajaokuta wanda Shagari ya tun wannan lokaci, mun kasa gyara hanyar Kaduna zuwa Abuja zuwa Kano, mun kasa yin na Minna zuwa Abuja, mun kasa yin na Kebbi zuwa Abuja, mun kasa yin na Lokoja zuwa Abuja, duk a wannan lokaci. Mun kasa cire mutanenmu daga cikin talauci.
To zaɓe ya rage gare mu, ko dai mu zaɓi Tinubu ya shekara 4 ya dawo mulki arewa, ko kuma ku zaɓi Peter ya shekara 8, ko ba ran ba ma dalilin ba ma kiyasta cewa mulki zai iya dawowa arewa. Wannan zaɓi ne a gare mu a matsayin mu na 'yan arewa. Amma wayannan mutane da suka ɗauko sabon tafiya duka tsofin barayi ne, wanda tsofin kuraye ne, wanda yake da su aka rushe Najeriya, da inda sun gyara Najeriya.